سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يومنا على Litinin 3 ga watan 7 Rajab kenan, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda ya dace da 15 ga watan 1 miladiya shekara ta 2024. Za mu tashi darasi na shida a wannan littafi da muke karantawa na Adabu al'ishra, ladubba na zaman tare, ladubba na zamantakewa, ladubba na ‘yan uwantaka. Inda za mu tashi yau shine inda malam ke ce as-safhu anil atharat. Yana daga cikin ladubba na ‘yan uwantaka yin afuwa akan kuskure na ɗan uwanka, domin Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewa harshe da haƙori ba wanda ya fi su kusanci, suna tare amma suna saba. Wata rana harshe ya taune haƙori, amma dai haka za a yi haƙuri ba yadda za a yi, suna dai taron. To in kana da ‘yan uwa, ka zama mai afuwa da haƙuri bisa kurakuransu. Shine as-safa anil atharat, yin afuwa dangane da tuntuɓe na ‘yan uwa da kurakurai. Wani ya ɓata maka, karkace ni na daina, ba ni ba kai. Don ka faɗi wannan baka yi riba ba, bal za ka waye gari babu wanda za ka yi mu'amala da shi, ko matarka ko ‘ya'yanka, kai kowane ne ma za ka rabu da shi. To sai ka waye gari kai ɗaya kenan, tunda dai baka so a ɓata maka, sai ka daina mu'amala da kowa kenan. Malamai suna cewa shi yin afuwa akan kurakurai na ‘yan uwa yana daga cikin abin da ya sa musulmi suka zama zamantakewa su ta yi kyau, saboda addininsu ya koya musu kawu da kai akan ɗan uwa. In ya maka kuskure, kar ka riƙe kuskuren, kai masa afuwa, domin kai ma ka ne wani kuskuren. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi lokacin a cikin Suratu An-Nur da yake magana game da Sayyidina Abubakar, da ya ce a dakatar da ba da abinci ga ɗaya daga cikin waɗanda suka yi zargi ga Nana Aisha, shine Mistah. Me Allah ya ce da shi? Ha? Wala ya'ti li ulil fadli minkum wasa'ati an yu'tu uli qurba wal yatama wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Ko me ya ce a ƙarshe? Wal ya'fu wal yasfahu. Sai kuma ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Wal ya'fu wal yasfahu. Bai daidai ba cewa yar gidansa yana Abubakar, dan uwansa ne fa, kuma abinci ma a gidan yake karɓa, amma gashi yayi abin da ya biye wa mutane abin da yake na ƙarya da ƙazafi. Sai na Abubakar bai ji daɗi ba, tun daga ayoyin Qur'ani sun sauka sun barrantar da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Yace to abinci dai a gidan nan ba dai kai ba, sai dai ka nemi inda zaka je ka ci abinci. Sai Allah ya ce a'a, kar ka yi haka, kar ka yi haka, yayi ba daidai ba, ya ɓata maka, amma wal yafu wal yasfahu. Kar ka ce wanda yake dan uwa makusanci aboki dan ya ɓata maka ya wani abu da ba daidai ba, kawai ka yanke ka ce ba ni ba shi. Sai ya ce wal yafu wal yasfahu wala ya'ti li ulul fadli minkum wasa'ati an yutu ulul qurba wal yatama wal muhajirin fi sabilillah. Waɗanda suke masu yalwa da suke taimakawa wasu, su kar su ki taimakawa din gawa ma kuma kusanta da kuma miskin daidai ba, sai afuwa. Sai Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Kuma ai kuna yin ba daidai ba ga mahalicinku, ai bai hana ku ba, yana ba ku. Saboda haka ku ba ku so Allah ya muku afuwa? Sai na muka ce a Ubangiji muna so. Ya ce ya dawo ya ci karɓa, ya ci gaba da karɓa abinci a gidan. Wannan kaga ladabi ne na me? Na musu. Kar ka ɗauka ba zan ɓata maka ba ko ba za ka ɓata min ba. Wannan in dai 'yan adam ne mu za mu ɓata juna, domin haka ɗabi'ar mu take. Amma sai mu yi haƙuri da juna, an ɓata maka ka yi afuwa. Haka Allah ya ce. In kai ma kana so Allah ya ma afuwa, kai ma ka yi wa wanda ya ɓata ma afuwa, kai haƙuri. Kai ma ka ɓata wani ya haƙuri. Kuma wanda yake makusanta su suka fi dacewa a yi haƙuri da su, domin akwai wanda sun zama jiki, sun zama ‘yan uwa, ba yadda za ka yi da su. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Qur'ani ya keɓance makusanta da ambato ce a yi haƙuri da su. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu Wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Ku masu imani, Allah ya kira masu imani, ya ku masu imani, inna min azwajikum, lalle daga cikin iyalanku, matayenku, wa auladikum, daga cikin 'ya'yanku, aduwwan lakum, akwai waɗanda suke abokan gabanku ne, so suke su tabar da ku, fahzaruhum, ku kiyaye su. Sai kuma ya ce wa in ta'fu, in kun yi afwa, wa tasfahu, kuka yi haƙuri, wa taghfiru, kuka yafe, in an bata muku kenan. Domin ba in ba ai ba za a ce a je kalmomi guda uku, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru, duk suna nufin yafiya ne, sai dai suna da ƙarin ma'ana. In kun yi haka to fa inna Allaha ghafurur rahim, shi ma Allah mai gafara ne, mai jin kai, mai yafiya ne, kuma ku yafe wa junanku. Musamman kuma aka ambaci makusanta, dan an bata maka karkace shikenan ka yanke, kar ka yi haka. Shi yasa Allah yake gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahil. Khudhil afwa, ka riki afwa, wa amur bil urfi, kai umarni da kyakkyawa, wa a'rid anil jahilina, ka kauda kai gabarin jahilai, ka kauda kai gabarin jahilai. Haka kuma Allah ya ce wa manzo Allah fasfahi safha aljamil, kai afwa, afwa mai kyau. Malamai suka ce as-safhul jamil shine Allah ya kuna fihi taqri, kada a yi ma kuskure kai ta bambami kana ta nanatawa, wala ta'nib, kar kai ta aibantawa kana zargi, wala mu'ataba. Amma ba daidai ba ka ce amman ba daidai ba, ban ji daɗi ba, shikenan. Ya san ya ma ba daidai ba, ya san baka ji daɗi ba, ai ka faɗa, ko ba haka ba? Yanzu shi ya kamata ya mai ya gyara, ya ce dan Allah kai haƙuri, an samu tuntube, an samu kuskure, sai a zauna lafiya, kai haƙuri, in Allah yadda ba za a kuma ba. Kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, ban yi niyya in yi ba, kaza ne kaza ne, ka bashi baki, shikenan magana ta wuce. Shine aka ce ma'anan fasfahi safhal jamil, in amma ba daidai ba kar kai ta maimaita masa, kar kai ta nanata duk inda ka zauna ka wane ya mu, wane ya mu, wane, a ka daina, ka gaya masa shi da yi maka, baka kyauta mun ba, abu kaza da kai mun ban ji daɗi ba, don Allah kar ka kuma, shikenan. Shine yake cewa Allah ya kuna fi taqri wala ta'nib wala mu'ataba, wa qila aidan ridan bila itab. Ya ma tunda dai dan uwa ne to kai haƙuri, ba tare da ka wato fitar da zargin har kowa ma in ya gani shi ai wannan yayi wa wani kaza abu kaza, saboda yawan yadda kake faɗi, ko wasu ba sa yi, suna yi, yayi ta faɗa har ma ya zama duk mun ma gaba ɗayan mu mun san cewa wani fa yawa wani abu kaza, inda muka gani muka za mu ci a ga wani ko kaga ai wani ya ce mu ba daidai ba, ba buƙatar wannan aita ba daidai ba ne, dan uwanka ne, haƙuri za ka yi da shi. Saboda haka shi dan uwa yana haƙuri da dan uwansa. Kuma kamar yadda muka ce, batawa dan a bata maka dan adam da dan adam dole sai an bata. Amma Allah ya ce fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, wa man afa wa aslaha, ko fa man afa wa aslaha, wanda ya afuwa ya gyara tsakani to ya sani Allah fa zai ba shi ladan wannan, fa ajruhu ala Allah. Kuma wannan yana tabbata ne yayin da ya zamo kana da damar karama abu amma ba karama ba, yafi daraja, yafi mai yafi daraja, amma ba daidai ba, kana da ikon karama sai ka ƙyale. Ya san in ka ce za ka rama kana da damar, amma sai ka kau da kai. To wannan shine as-safa din da ake cewa. Ka san akwai al'afu, afwa, akwai as-safa. Wa in ta'fu wa taghfiru, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru, ko kowane gafara ce, amma wani yafi wani cikar ma'ana. Saboda haka shine abin da ake nufi as-safa, fasfahi safa al-jamil. Kana da damar karama amma ba karama ba, ka ƙyale mutum, kai masa haƙuri saboda me? Dan uwa ne da kuke tare, aboki ne. An gane ko? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci mutum wanda yake mummuni mafi alkhairi. Duk mummuni yana da alheri, amma wa yafi wani a cikin su? Sai ya ce wanda yafi alheri almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala Adahum, wanda yake hulɗa da mutane kuma yake haƙuri akan cutar wasu. Kawai ni ba zan yi hulɗa da kowa ba, ni ba na so mutane, in dai za ka yi hulɗa sai an ɓata ma, to sai dai ka ware ka fita daga cikin mutane, ka tafi can daji ka je ka yi gidan kai ɗaya, shi ma kar ka yi aure, kar ka haifi 'ya'ya, domin su ma za su ɓata ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum, mu'minin da yake hulɗa da mutane yake haƙuri akan cutar wasu, khairun, shi yafi alheri. To ai kai cutarwa ma alheri ne gare ka, saboda zai rage maka zunubai, zai ɗauka maka daraja. Khairun, shi yafi alheri min almu'min alladhi la yukhalitu an-nasa, fiye da mu'minin da baya hulɗa da mutane, wala yasbiru ala adahum, shi bai yadda a bata masa ba. To ai ba zai yiwu ba. Allah ya gafarta mana. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito. Saboda haka yan uwantaka da abota tana buƙatar haƙuri. Ka nuna mutum bai yi ba, bai yi daidai ba, amma yin haƙurin kuma ba kasawa ba ce, alheri ne. Gashi an gaya maka yin haƙuri akan cutarwar mutane ka fi daraja da alheri fiye da wanda bai da haƙurin, ya ce shi ba zai hulɗa da mutane. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Dawuda da Ibn Majah da Ibn Hibban da Imam al-Hakim, hadisi ne suka ce sahihi ne. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, man aqala musliman atharata aqala Allahu atharatahu ko atharatuhu yawm al-qiyamah. Wanda wala ya'tali ulil fadli minkum wasa'a, da Allah a ƙarshen take ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin kuna so kuma Allah ya gafarta muku? Idan ka ce eh, to ga manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kau da kai ga barin kuskuren dan uwansa gare shi, shi ma Allah ta'ala zai kau da kai ga barin kurakuransa ranar tashin alkiyama. Aqala Allahu asarata. To saboda haka yana daga cikin yan uwantaka, yani daga cikin ladubba na yan uwantaka, min adabil ishra shine al'afu anil atharat, kau da kai ga barin kurakurai yan uwa. Imam Shafi Allah ya masa rahama an rawaito yana cewa al-kayyisul aqil, mutum mai hankali, mutum mai dabara, huwa al-fatin al-mutaghafil, shine mai fadaka amma mai kau da kai. Mai fadaka kana lura da abin da ake, ba wai kai ka gafara ba, ka sani kana lura da abin da mutane suke, amma mutum ya abin nan sai kau da kai ka ƙyale shi. Wayo kar ya ɗauka bai baka gane ba ne, ka san abin da aka yi, amma duk da haka ka yi masa afuwa, ya san cewa ka gane. Ka ce to abin da aka yi kaza ɗin nan ban ji daɗin sa ba, kaza da aka yi kaza ba daidai ba ne. Shikenan ka gama faɗanka, ka gama me faɗanka. In ka gaya mutum haka shikenan ya san ka sani an yi ba daidai ba kuma ka faɗa, shikenan magana ta wuce, sai ya riƙa jin me nauyinka, saboda baka tsaya ka yi ta wannan maimaitawar da har ma ya zama masa ma to da Allah ya ƙyale shi ita faɗa. A'a, ka faɗi iya abin kuma ka ƙyale shi da raguwa. Wa min yana ya ce yana daga cikin laduba na wantaka da zaman tare, as-safa anil atharati an atharati al-ikhwan, yin afwa da kau da kai ga barin kurakuran yan uwa, wa tarku ta'nibihim alaiha, da barin zargin su akan kurakurai. Ma'ana barin maimaita zargi ake nufi, kai ta nanatawa kana ta faɗa, domin wannan yakan sa zuciya ta ji ba daɗi. Qala Fudail ibn Iyad, Fudail dan Iyad Allah ya masa rahama ya ce al-futuwa as-safha an al-athar an atharat al-ikhwan, as-safha an atharat al-ikhwan. Abin mamaki, su Laraba har ma suna da wani abu da suke kira wai adabu taghaful, adabu at-taghaful. Idan mutum ya ma ba daidai ba, akwai hanyar da zaka bi ka nuna masa makrumat, amma ga magarin mutane su ba su gane wannan ba. Duk wanda kaga an masa ya zo yana ta yana bambami, duk inda ya zauna sai ya faɗa, to baya daga cikin sada manyan mutane, ya zama daga cikin abin da ake cewa da Hausa ƙananan mutane. An ce ƙanana ba wai ƙananan shekaru ba, a mutanen da ba su da abin nan, matsayinsu bai kai ba. An gane ko? Saboda haka Bashar ɗan Burd Allah ya masa rahama, wani mawaƙi yake cewa idza kunta fi kulli dhunubi mu'atiban, ya kai dan uwa in kace duk abin da aka maka na kuskure na laifi sai kayi zargi akai, sadiqaka ga abokinka, lam talqa alladhi tu'ala tu'atibu, to wallahi ba wanda zaka samu, kowa sai ka zarge shi.
In dai so kake kar ama kuskure, to ka nemi mala'ika ka yi abota da shi, amma ba ɗan adam ba. Ɗan adam kan zai ma kuskure. To in ka ce duk wanda ima to shikenan, wane ya mun ba ruwana da shi, wane ya mun, to zaka waye gari ya ce ba zaka ma samu wanda zaka zarga din ba. Yace fa ish wahidan aw sil akhaka fa innahu, ko dai ka rayu kai ɗaya ba ruwanka da kowa, ba alaka ka da kowa, ko kuma sil akhaka, kayi mu'amala da dan uwanka, fa innahu, domin shi dan uwan naka, mufariqu dhanbin marratan wa mujanibu, in ya ma ba daidai ba yau, gobe ai zai ma daidai, ko ba haka ba? In ya ma yau ba daidai ba, insha Allah nan gaba ai ba kullun yake nanatawa. Idza anta lam tashrab miraran ala alqada, ya ce to kai dan uwa, in kace kai ba za ka taba shan ruwa ba sai wanda yake fes gare gare zaka sha ruwa, ba wanda yake da dan kura akai, ko fes kake so ka sha. Yace mufariqu, ya ce zamita, to wallahi wata rana zaka waye gari da kishi, domin zaka je inda kana jin kishi kuma ruwan dole da me, da kura da ciyawa akai. Wa ayyun nasi tasfu masharibu, kuma ka gaya mutumin da zai ce har abada shi bai taba shan ruwa ba sai gare gare mai lafiya, sai ruwan roba faro ko kuma ruwan, dole wata rana zaka waye gari ka ganka da Alhaji mai shan ruwan faro, ka shafi a wuta, a ce Alhaji aka yi kuma fiya wuta shi, to ya za a yi, rayuwa kenan. Wata rana kuma ka je ka samu randa yake har abada bai taba shan ruwan da yake mai dan abin nan a cikin Alhaji Ali. Dole za a waye gari wata rana, yau kana shan na roba roba, wata rana ba na roba, haka za ka haƙura, ko ba haka ba? To shine yake cewa in dai kana so ka yi mu'amala da mutane, to ka yi haƙuri akan yan abin da zai same ka na kurakurai. Fudail ibn Iyad, Allah ya masa rahama, aka ce ya ce alfutuwatu as-safa an asratil ikhwa. Alfutuwa yana nufin bajinta, yana nufin cika ta isa irin ta dan birni ɗin nan. Ka san an su Larabawa suna magana game da wato mutum ya zamo irin a cikin gari ɗin nan. Ka san a zamanin jahiliya akwai waɗanda suke ana cewa da su suwa ne. Ka san irin wannan ba yau aka fara ba. A gari za a ce kai suwa na fa, ana labarin su saboda me? Ga jarinta, ga Allah ya ba su arziki, ga suna, ga duk inda suke za ga ana so a yi a gaisa, a yi mu'amala, saboda jarumai ne kuma suna da wato suna da kamala irin ta matasa ɗin. To yake cewa in kana so ka zama jarumi, ka zama abin ambato, to ka riƙa yin haƙuri game da kurakuran 'yan uwanka. Alfutuwa ma'ana cika ta matashi ko cika ta mutum shine ya zama yana da haƙuri game da mai kurakuran 'yan uwansa. Wannan hadisi ko kuma wannan magana ta Fudail dan Iyad, Allah ya masa rahama, da ya ce alfutuwa as-safa an atharatil ikhwan, akwai hadisin da ya dace da shi, shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: laysa shadidu bisur'a. Jarimi ba shine wanda an yi kokawa yake kada mutane ba. Innama shadidu, jarimi, alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, shine wanda yake iya mallaka zuciyarsa in ya fusata, yayin fushi. To kamar haka ne, isa ba ita ce duk wanda ya bata maka ce zai gani ba. A'a, isa da kamala shine in an maka ka zamo mai haƙuri, ko da wata rana zaka tanka, amma wani lokaci ka kau da kai. Kuma musamman ga waɗanda muna magana ga waɗanda suke da kusanci da kai, idan ka ce kullum sai ka maimaita, sai ka ga abin zaman bai yi daɗi ba. Abokinka ne, matarka ce, ‘ya'yanka ne, na kusa da kai ne, a ce kuma duk motsi sai ka tanka, duk motsi sai ka tanka, ya za ka ji daɗi kai ma? Su ba daɗi, kai ba daɗi. Wani abin an yi kawai kawai da kai ka ci gaba da wannan. Yana cikin ladubba na zaman tare. Wani lokaci kuma ka yi magana, maganar kuma mataki-mataki. Fa kama yajibu ala al-abd al-adabu ma sayyidi, kamar yadda yake wajibi ne mutum yayi ladabi tare da mai gidansa, sayyidinsa, shugabansa, to yajibu alaihi mu'asharat man yu'inuhu alaihi, dole ya samu wanda zai taimake shi, yayi mu'ashara, yayi mu'amala da wanda zai taimake shi akan wannan mai haƙurin ko kuma ladabin da zai yi ga shugaban shi, ladabin da zai yi ga shugaban shi. Yace yajibu alaihi mu'asharatu man yu'inuhu alaihi. Duk abin da zaka yi kana buƙatar ɗan uwa da zai taimake ka, shine ma'anar ƴan uwantaka ɗin.
Kana buƙatar wanda zai nuna maka, wanda zai ja hankalinka, wanda zai ɗora ka akan daidai. In ka ce kai ba za ka hulɗa da kowa ba, to kai ai ba baka isa. Ɗan adam ai ta bakin Bahaushe bai cika nawa ba, tara yake, bai cika 10 ba. Kar ka ɗauka kai ka isa, kai kana da wayo, kana da ilimi, kana da samu ɗan uwa wanda zai taimake ka a bisa daidai. Yace kala ba'dul hukama, wani sashe na masu hikima suna cewa almu'minu tab'an wa sajiyya, almu'minu tab'an wa sajiyya. Ma'ana yana daga cikin amfani na ƴan uwantaka ya zamo ka samu wanda zai taimake ka akan miƙewa akan tafarki, istiqama kenan, akan istiqama. Kana da buƙatar wannan. Kuma wanda zai taimake ka shine mummuni, mutumin kirki. Domin shi mummuni ɗabi'atan taba da sajiya yana nufin hali da ɗabi'a tasa shine alheri. To in ka samu irin wannan zai taimake ka, zai ƙarfafe ka akan alherin da kake ɗauke tare da shi. Saɓanin akasi shine almu'minu tab'an wa sajiyya. Mummuni yana mu'amala ɗan uwansa mummuni saboda ɗabi'arsu da hali ya zo ɗaya, kowa zai taimaki ɗan uwansa. Shine ma'anan man yu'inuhu ɗin nan da ya ce, wanda zai taimake ka. Waye zai taimake ka? Dan uwanka mutumin kirki. In dai kana so ka zama mutumin kirki, to kai abota da mutumin kirki, zai taimake ka. Amma kana ganin kai ka wadatu da kanka, ni bana buƙatar kowa, a'a, kai dan adam ne ajizi, kana buƙatar wanda zai taimake ka, wanda zai ma nasiha, wanda zai nuna ma yau da gobe. Saboda kana buƙatar almu'in. Shi yasa ma wajen aure aka ce me? Ka auri matar da za ta zama maka jarin lahira. Haka manzo Allah ya faɗa, tu'inuhu ala amri al-akhirah. Haka ayo zuwa cikin hadisi da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, wani irin arziki ya kamata mu tanada, mu ɓoye, mu aje, mu yi tsimi da shi dan yayi mana amfani? In na tambaye ka da Allah, Allah gafarta malam, ba ni shawara dan Allah, yanzu wace irin dukiya ya kamata in adana dan ta yi min amfani gaba? Sai ka ce ta ji kaga ana samun matsala canjin dala da kuɗin abin nan, ko kar ka je ka sai dala ka aje gobe ta faɗi, ko ka sai kuɗin ƙasar waje. Ina baka shawara, je ka sai ƙasa ko sai gida a waje kaza, ko ba haka ba, shi baya lalacewa ba, ko ba shawarar zaka bai kenan ba. Saboda tambaya ta me nace ma, ina so ka bani shawara akan abin da zan yi tsimi dan yi min amfani gobe, ko haka zaka ce mu? Ko ka ce yanzu kaga an yi kaka, an yi noma abin nan, ka je ka sai waken soya, ka sai kaza ka adana, insha Allah nan da wata 3, 4, 5, 6 za ka yi mamakin. Kai tunaninka so nake abin nan ko? Sai aka tambayi manzo Allah, ya Rasulullah, ayyul mali nattakhis, wace dukiya tafi dacewa mai tsiminta? Kaga amsar da ka bani ai kai mun tunanin gida ko fili a wata unguwa mai daraja ko wani kayan da zan sayan aje. A'a, sai ya ce ba wannan ba, kalban khashi'an, kai tsimin zuciya mai tsoron Allah, ita za ta ma amfani yanzu da gobe. Sai ya ce wa imra'a saliha, da mace ta ƙwarai, tu'inuhu ala amri al-akhirah, wacce za ta taimake ka dan lahirarka, ita ya kamata kai me? Kai tsimi ka aje a gidanka. Kar ka je kai ta aje tattasai da waken soya kuma kana da matsala a gida, wannan ba zai ma amfani ba, takaitacce ne. Amma mata ba ta gari za ta taimake ka. To haka kamar wannan ne game da abin da ya shafi abota. Kana buƙatar aboki wanda zai taimake ka akan al'amarinka na me? Na lahira, ba iya duniya ba. Kar ka ɗauka kawai abokanka su ne wanda za su nuna maka kasuwa, sun san sirrin kasuwa, sun san ka duniya. A ka riƙi wanda zai taimake ka a bisa al'amari na ina? Na lahira, na lahira. Haka manzo Allah ya ba da shawara sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake cewa ka nemi man yu'inu alaihi, akan wanda zai taimake ka akan yin aikin alkhairi. Kuma suka ce almu'minu taban wa sajiya, mummuni yana abota ne da wato bisa ɗabi'a da ɗan uwansa mummuni. Wa qala ibn al-arabi, ibn al-arabi yake cewa tanasa masawi al-ikhwan yadum laka wudduhum, yadum laka wudduhum. Tanasi, kamanta, ka kauda kai, masawi al-ikhwan, game da kurakuran ƴan uwanka, dorewa na kaunarka tsakaninka da su.
Yace wannan maganar da aka faɗa ɗin nan na Ibn al-Arabi da ya ce ka riƙa kauda kai game da kurakuran yan uwanka dan ka samu ɗorewar soyayya tsakaninka da su da ƙauna da zaman tare. Sai yake cewa amma ka sani al'amura ne guda biyu. Na farko akwai alqabulu bil khata da taqabbulul khata, haka suka ce da larabci, alqabulu bil khata da taqabbulul khata. Gana Imam Shafi'i da zana karanto muku, ya ce al'aqilu yana maganan mutumin da yake mai abin nan, mai hankali, mai hankali, mai dabara. In ko kuma ta bana karanto muku magana Imam Shafi'i, ya ce al-kayyisul aqil, mutumin da yake mai hankali mai dabara, huwa al-fatin al-mutaghafil, shine al-fatin mai lura, al-mutaghafil amma mai kau da kai, ya gane cewa abin da ya kuskure ne kuma ka nuna masa, amma ta hanyar mai dabara, dan ya fi tasiri fiye da kai ta bambami ɗin nan. Kai ka ɗauka kai ta hayaniya shikenan shine gyaran. A'a, wannan kuskure ne a tarbiyya, kuskure ne a mu'amala. Alkayyisu al'aqil almutaghafil, inji Imam Shafi'i. Mutum mai hankali, al'aqil alkayyis, mai dabara, yana ganewa. Alfatin ya san an yi, ya gane cewa ya nuna maka fa ya gane kai ba daidai ba, amma mutaghafil sai ya ƙyale ka. To ga gobe zaka gane cewa na yi masa ba daidai ba, je ya ƙyale ni, bai kamata in maimaita ba. In kai mai hankali ne kenan, ko ba haka ba? To a nan yana nufin cewa da ya ce tanasi ma masawa al-ikhwan yadum laka wudduhum, ka kauda kai game da kurakuran yan uwa dan kaunata. An gane ko? Amma ba takabbul khata, mutum yayi kuskure ka tabbatar da shi aka wannan kai ma kai kuskure, dole ka nuna mutum yayi ba daidai ba. An gane ko? Dan ya san cewa ya kamata ya gyara. Wanda ya zo ya buga maka mota bai sa abin nan ba, bai da birki, ya hau mota ya buga maka, sai ka ce dan uwa baka kyauta mun ba, saboda haka mu je wajen hukuma, ka kai shi gaban yan sanda, a rubuta statement, sannan a kira panel bita ya faɗi abin da aka fasa danja da abin da za a tayar, a ce 27,000. Ya yi tsuru, sai ka ce to kaga bai kamata ka yi irin wannan ba, kana tafiya mota ka babu, yanzu kaga man mota nawa ake saya, yanzu ga 27,000 za ka yi asara. To na yafe ma 27 ɗin, ka je ka zuba man birki, ka gyara birkin, amma kar ka kuma. Kaga ka riga ya ka ɗan sa ya ji ba daɗi, ya gane bai yi daidai ba, amma dai ya je 27,000 ɗin ya je ya gyara birkinsa. In mai hankali ne sai ya je ya gyara, in kuma bai da hankali gobe zai buga wanda sai ya biya, ko ba haka ba? Kai dai ka gyara masa, ka gaya masa, kuma har an je ka ce musu to shikenan ku yi haƙuri, ka ɗauki 1,000 ko 2 ka bayar na takarda da ake rubutu da biro, sannan sai kuma ka ce to ka je ka gyara birkinka, ko ba haka ba? Kaga shi ko kwabo ɗaya bai kashe ba, amma kuma ya ka ɗan sa shi a cikin me a hanya. Amma kawai zo ya buga ma a zo a ba haƙuri haƙuri shikenan. In baka yi masa haka ba to zai ci gaba, yanzu zai hau mota ya ɗora kuma gaba da ba birkin, bayan ya buga ma ya ma ta'adi. To amma an ka kai shi aka yi lissafi ya ji hankalinsa ya tashi, ka ɗauki kuɗin biro da takarda ka ce to gashi a sai biro da takarda, sannan ka ce masa ije shi gyara mota tasa da wannan 27,000 da ya kamata ya ma gyara, to ai ka yi masa adalci ko ba kai ba? Kuma kai masa gyara. To kaga wannan shine abin da ya kamata wanda ya kuskure a gyara masa, kar a ƙyale shi ya ɗauka ai kawai shikenan, a ai masa gyara yana da kyau. An gane ko? Mala ya ce wa wajibun alal mu'min, wajibi ne akan mummuni an yujaniba tullabad dunya. Wannan wata sabuwar magana ce, ya kauracewa masoya duniya, kar ya zama su ne abokansa, kar ya zama su ne aminansa, kar ya zama daba sunan ne wajen zamansa. Tullabud dunya fa innahum, domin su matsalar su, yudulunahu ala talabiha wa man'iha, hirar su ɗaya ce, ya za a samu, ya za a ɓoye a hana, ya za a samu, ya za a ɓoye a hana, su hirarsu kenan, tullabud duniya. Kuna gane maganar malam? Shi matsalar su kenan, yaya ta ina za a samu a tara, sannan kuma kada abin nan akwai matsala. Wadhalika, wannan kuma yub'iduhu an najatihi, Wa yaqadatihi anha. Duk wanda ya tare a wajen irin waɗannan, to fa wannan zai nesantar da shi daga hanyar tsira da kuma faɗaka game da gobansa ta lahira. Wannan nasiha ce malam yake mana game da wa za mu abota, su waye ya kamata su zama ƴan uwa, abokanmu, aminanmu, makusantanmu, abokan hulɗarmu, ya zama wajen zaman sa nan ne wajen zamanmu. Suwa? Tullabul akhirah, ba tullabul duniya ba. Me illa tullabul duniya din? Su illa su shine yudlunahu ko yadullunahu ala talbiha wa man'iha. Za su ziga shi ne wajen a nemi duniyar, sannan su ziga shi akan an samu kuma kar a ba da ita, a tara. Dan hirar su kenan. Kai wane, ya labari ko? A ce kai, ai ba magana ne, insha Allah wannan nan sai mu cin masa. Ni na sani ko ban balle ka account ɗinsa ba, shagunansa na sani, ai bai ba miliyan 700 baya ba. Ni ko kaga yanzu alhamdulillah miliyan 700 ɗin nan, ko shagona ɗaya ma yayi 500, bari miliyan 500 ne shaguna na waje da kaza da kaza. To kaga su wani kawai kar ka gan shi yana wani cika ido, ƙyale shi kawai wala, ai mu mun kama hanya insha Allah. Ba ta wannan wani muke ba, ta wani muke na gaban shi. Da yanzu ko ma abin da yake account ma yanzu ai ba magana, bare ai magana abin da yake shago. Kana ji ana ta labari. To kai ko miliyan 200 ba ka da ita, jarin ka bai wuce miliyan 150 ba, ya za ka ji ana magana 700, ana magana miliyan 1000, sai ka ji kai mu fa an bar mu a baya shi. To ta yaya ake saba 700, miliyan 700 ɗin yanzu na miliyan 150, ko ba haka malaji? Sai a fara. To kullun hirar kenan, kuma kullun sai ka ji zuciyarka ta kasa haƙuri. To wannan lissafin, duk abin da ake faɗa ɗin nan fa baka taɓa ganin shi wannan mai lissafin miliyan 700 kaga zakka shi ba. Kawai yana ba da zakka, an zo magana zakka, ya mu muna ba da zakka, amma baka taɓa gani ko ji labari. Amma kaga lissafin da ake kenan, su ake aimi a tara, sannan batun abada kuma babu shi, babu shi. Wannan tullabud duniya kenan. To in dai kana zama a dabar su, to dole zaka harbu da wannan masifar cewa zuciyarka ta kasa haƙuri. Kuma alhamdulillah Allah ya maka arziki, jarin ka miliyan 150 alaihi Sunusi, kaga. Amma duk da haka kana jin cewa kai fa an baka a baya. To fi sabilillah mu dai ya kamata gode wa Allah, fi sabilillah ai ba laifi, kai ma ka kama hanya. Eh, to ka gani. To amma matsalar shine yau da gobe ana nanata abu, ana faɗa, ana faɗa, sai kaga. Amma idan inda zaka zauna kullum magana ake ta me, ya wane, ya batun karatu kaza, ka samu halitta kuwa? Ni ban samu ba, abin nan uzuri na yi tafiya. Me malam yayi bayani? Sai ka ai malam ka nemi karatun nan, ya yi bayani akan tashin alkiyama, ya yi magana akan wuta, aljanna, wani cika. Kaga wannan ya fi maka alheri, ya fi maka alheri, domin zai taimake ka akan tsira ne da lahira, kuma za ka riƙa rage kwaɗayin duniyar. Amma wancan majalisin kuma wancan dabar ita kuma za a sa kullum hankalinka a wannan, ba a maganar mutuwa, ba a maganar lahira, maganar kawai wannan aiki. To shi yasa yake cewa ka nemi abokan zama, wajen zaman ka ya zama su ne masu wannan hulɗar. An gane ko? Masu wannan tullabul akhirah, za a yi tunatar da kai lahira, kuma abokan ka zama irin waɗannan mutanen. Ka nesanci waɗanda su kawai duniya suke lissafawa, ba sa lissafin lahira. Wa yajtahid, mutum yayi ƙoƙari fi ishrati ahli alkhairi wa tullab alakhirah, yayi mu'amala da ma'abota alheri, masoya lahira, tullabul akhirah, wanda su lahira suka sa a gaba ba duniya ba. Walizalika, dan wannan ne, qala Dhunnun liman awsahu, wani ya ce wa ɗaya daga cikin wasu sufaye, Dhunnun al-Misri, ya ce masa, Allah gafarta malam, yi min wasiya, yi min nasiha. Sai wannan sufi ya ce, alaika bi suhbati man taslama minhu fi zahirik. Alaika, ina horarka, ba nasiha kace ma ba, kace wa zaka abota, da wa zaka yi abota misali. Yace to ina yi maka wasiya cewa, ko ina yi maka nasiha, bi suhbatika, aboci man taslam minhu fi zahirik, wanda zaka kuɓuta daga gare shi a zahirinka.
Ba zai cutar da kai ba a me a zahirinka. Wa tu'inuka ru'yatuhu ala alkhair, kuma ganin sa ma zai taimake ka akan alheri. Wa yudhakkiruka maulaka, ya riƙa tuna maka Ubangijinka. Shi dai ba zai cutar da kai ba. Taslam minhu fi zahirik, a zahiri ka kuɓuta daga me, daga gare shi. Shine hadisin nan, wanne ne? Almuslimu man salima almuslimuna min lisani. In zaka yi abota, ka yi abota da mutumin da ka a ranka kana ji ba zai cuce ka da hannunsa ko da bakinsa ba. Wannan shine abokin hulɗa. Alayka bi suhbati man taslam minhu fi zahiri, a zahirinka ba zai cutar da kai ba, a fili ba zai ɗau hannu ya cuce ka ba, ya dake ka, ya ɗau ake ka, kuma ba zai abin nan cutar da kai da harshensa ba. Sannan kuma wa tu'inuka ru'yatu, zaman ka tare da shi zai taimake ka alal khairi, akan me? Alheri. Wa yudhakkiruka maulaka, kuma zai tunar da kai Ubangijinka. To wannan inda zaka samu wannan abokan, ai su ne abokai, ko ba haka ba? Inda za a samu irin su, akwai su kwa ƙwarai da gaske. Ai zaɓin ka ne, kai zaka zaɓa, ko ba haka ba? Kuma zaɓin nan yau da gobe ne, kana mu'amala da mutane. In Allah ya sa ka samu abokin da yake mai wannan, sai ka riƙe shi hannu biyu. Ka yi abota da mutumin da zai taimake ka akan lahirarka, ba mutumin da zai dilmiyar da kai akan abin nan ba. Kai da Allah kana nan kana ta abin nan, ana harkar kaza kaza kaza, ka tare a masallaci ka ce wani abin nan. To ai ka nemi wani katon carbi ka riƙe, ka sa rawani, ka tare ya sai ya Ustaz, ka tare a masallaci. Ana san ana abin nan, gidan kaza, gidan kaza, gidan kallo, gidan rawa, gidan waye, kai ka tare kullum kai masallaci masallaci, ka ce wani abin nan, ko dan abin nan baka. Ban taba ganin ka a wajen fati ba. Kai dan ma fatin da za a je ma abokanka ma ko abin nan duk ka wani abin nan. Kai wani irin mutum ne? Sai a yi ta abin nan ɗinka. Kaga so yake me ya za ka zuwa sharri, alhali kana kan alheri. Abin da yake kai shine alheri, shi kuma wanda yake kai ba alheri ba ne. Tarewa gidan abin nan, kullun ana gidan fati, ana gidan wane ne wane ne, ana waje kaza, an je shaƙatawa kaza. Ku ta shaƙatawa ku, mu za mu shakata da zikiri da salati a masallaci, ko kuma ku je duk inda za ku je. Kowa ya da abin da ko ake cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi, ko kiwon da ya karɓe ku kenan, ko kuma namu kiwon mu shine shakata a masallaci. Saboda haka kullun ya'malu, kullun ya'malu ala shakilatihi wa rabbukum a'lamu bi huwa ahda sabila. Kowa ya je abin da zai yi, amma dai in an tashi ne kuma kowa sai ya kama hanyarsa, ko ba haka ba? A nan duniya kai kai can ne na yana, in mun tashi a lahira dama hanyar kowa da inda ya sa gaba ai. To saboda haka ka riki, in je Zunnun al-Masri yake wanwa wasiya, yake masa nasiha: alayka bi suhbati man taslam minhu fi zahiri. In za ka yi abota, ka yi da wanda ba zai cutar da kai ba, za ka kuɓuta a zahiri. Sannan kuma wa tu'inuka ru'yatu ala alkhair, zaman ka tare da shi zai taimake ka wajen mai alheri. Wa yudhakkiruka maulaka, kuma ya taimake ka ya tuna maka Ubangijinka. Wato ina faɗa muna karanta wannan, ni dai ina karantawa sai in yi ta kallon kaina wallahi, ko ba haka ba? Sai in ta tunawa, to ni su waye abokaina, ina da ina nake zuwa dan in gyara, ko ba haka ba? To kai ba ka tuna kanka wallahi kuwa, saboda dukkaninmu mutane ne, muna hulɗa da mutane, muna harkoki, muna waye. To kowa ka duba dai hanyar da zaka, kar ka manta mutuwan nan in ta zo ba za ta yi maka excuse ba. Yawa, ko a can ko a nan ɗin, in ma masallacin ne kana goshinka a ƙasa zaka tafi, in kuma a gidan rawan ne kana cashewa ma dai ta lokacin yayi, a nan za a ɗauke ka. Sai ka zaɓi inda ya fi maka. In nan ne ma ka zauna kana zikiri, kana karatu, kana salati ne, diddi haka ne. In ma can wajen dabar ka zauna inda aka je aka tare ana ta harkar maganganun duniyar dai, kowane dai inda ka zauna, kar ka manta abin da kake yi duk ana rubutawa. Sannan kuma in ajalin yayi, ko a ina ne zaka tafi ne, ba wai zaɓi ba ne, sai ka zaɓi abin da ya fi maka. Kuma muna da abokai, muna da abokan hulɗa, ga su nan ba adadi. Sai ka zaɓi wanda za ku yi amana, za ku yi abota. An gane ko? Yana magana game da ladabi na mu'ashara ne. Akwai wanda za a gaisa a masallaci, salamu alaikum, ko a kasuwa, salam, shikenan. Wannan dama baka da matsala da shi.
A'a, ana ma magana ne mutumin da za ku haɗu, ku kuma haɗuwa, kuma ma'ana hulɗa ta haɗa ku ta kusa. Zai zo gida ko za ka je gida, zai neme ka, za ka neme shi, to ka nemi na alheri a cikin wannan. Yana daga cikin ladubba na ƴan uwantaka, ya ce muwafaqatul ikhwan. Ladabi na gaba kenan. Kar ku manta yana jero mana ladubba na me? Na abota, na ƴan uwantaka, na mu'ashara, zaman tare. Muwafaqatul ikhwan. In kana so ka zauna da mutane, ku yi ƴan uwantaka tare, ku zauna tare a matsayin abokai, to ya zamo kana da ƙarancin saɓani tsakaninka da su. Ka san ɗabi'ar wasu mutane, su akwai wasu mutane da duk abin da aka faɗa sai sun saba, sai khilaf. Idan ka ce wannan wayar baka ce, sai ce a'a, baka baka dai, baka ash bace, sai kai ta mamaki. To ni baki na gani ko dai ido na ne? Shi kuma ya ce wallahi ash ce, kai ne baka gane, sai kai ta mamaki. Wasu mutane suna da wannan ɗabi'a, duk abin da gaya mutum shi ba za a yi abu kai in dai ka faɗa sai ya maka abin nan. Wallahi wasu mutane haka suke, duk abin da za ka faɗa sai ya ce, in ka ce fari ne sai ce a'a, ba ga yana da ɗan milik milik ba a ca. Wallahi wasu mutane haka suke, ko babu so? Wallahi akwai irinsu, yana da shi dai sai ya saba. A to wannan ba in haka ne wallahi za ka rasa abokai, za ka rasa yan uwa, saboda in kai ɗaya biyu uku da ce kai da Allah wannan ba abokin hulɗa ba ne. Kai duk abin da ka faɗa sai shi nashi shine daidai, nashi shine kai baka iya gani ba, kai baka gane ba, kai da Allah ba gane haka kake ba. Shi to ni gani daidai wannan baka ce kai ne ba ka duba sosai gani ba da ai ba baka wul bace, abin nan ash ash ce. To sai ka rasa me haka. To wannan wa zai hulɗa da irin wayannan? Kuma wallahi akwai irin wannan mutane, Allah akwai. In dai ka faɗi magana su ɗabi'ar sai sun saba ma kawai. Duk abin da ka faɗa ba za ka faɗa su yi shiru su ce eh ba, duk abin da ka faɗa su kuma za su aka san haka, ko kuma sai za su ce ka gyara. Normal kawai su haka rayuwar su take. To irin waɗannan kaga ba za a iya abota da su ko amana da su ba, sai a yi ta samun saɓani. Yau in ya faɗa ka ce kaza, kai shiru, gobe sai ka ce kai to wai ni wai kai duk abin da aka faɗa sai ka ce, to sai kaga an fara samun saɓani. To ba a san yawan saɓani tsakanin yan uwa. Baki ne baki ne, finish. To me a ciki? Kawai shikenan. Wannan abun baki ne, eh, khalas. Wannan abun fari ne, eh, shikenan, ka wuce abin nan, sai ga ba wani abin nan damuwa a ciki. Wa min ha cikin ladubba na yan uwantaka da zaman tare da abota, Malai ce wa min ha daga cikin ladubba na mu'ashara da yan uwantaka da abota, qillatu al-khilaf lil ikhwa, karanta saɓani tsakanin yan uwa, kar kai ta jayayya da mutane. Waluzum muwafaqatihim fi ma bihu al-ilm wa shari'a, ka zamo kana muwafaqa da yan uwa, kana dacewa da su cikin abin da yake ilimi da shari'a duk sun yarda da shi, ya dace da ilimi da kuma shari'a. Amma mutum ba zai faɗi abin da yake ba daidai ba ne kuma ƙyale shi kawai dan kana so a zauna, a'a ka ce a'a, ka dai duba ka gani abu kazan nan ga yadda yake, kuma ga dalili ga dalili. In abin ya dace ka gaya masa ba laifi ba ne, ko kuma ya faɗi abin da ya saba wa shari'a ka gyara masa wannan, an gane ko? Amma dai ana son a samu ƙarancin saɓani tsakanin ƴan uwa. Me yayi gum kenan, yayi me ya yarda an haɗa kai kenan, al-ijma' sukuti. Wata rana an kawo Abdullahi dan Mas'ud magana cewa ga Sayyidina Uthman ya cika sallah a Amina, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ya nuna abin babba ne kenan. Sai ya ce shi Abdullahi dan Mas'ud kenan, ya ce na yi sallah Amina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da shi Usmanin a farko, duk ƙasar suke yi a Amina. Abin da ya faɗa kenan. Kuma da Sayyidina Usman ya zo zai ja sallah, sai Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud yayi me? Sai ya bi sallar. Da aka yi da sai ya ce Allah gafarta malam, kuma ga abin da ka ce inna lillahi, ma'ana ka nuna wani al'amari ne, kuma gashi ka yi sallah tare da, sai ce al-khilafu shar, saɓani sharri ne. In dai sallar ta yi nabi ba shikenan ba.
Shugaba ne fa, zan zo ne in tashi in ce masa abin da kai ni abin nan, ai ya sani, tare muka yi ai sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare muka yi da Abubakar, tare muka yi da Umar, muna tare da shi ai duka. Zan zo ne in tsaya masa a gaban mutane ina cewa ya za ka yi haka? Al-khilafu shar. Saboda haka in dai sallah ta yi, magana ta wuce shikenan. Kuma baki alaikum aka yi sallah, aka an yi wata abin nan hayaniya, an yi kaza kaza. Saboda me? Wannan muwafakar shi yasa aka zauna. Wandan sa ya wuce idan sawu yayi laifi. Annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam idan wandan ka ya wuce idan sawu. To amma idan aka zo sallah ka ratso jama'a, ka kalli limamin, kana so ka ga wannan sa ko abin nan yayi sama da sawu ko yayi ƙasa. Allah gafarta malam, ya aka yi so nake ga wannan liman din liman. To ai wannan zaka haifar mana da alkhilafu shar. Sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi, amma shi mai kuskure ne, ya yi laifi. Allah ya yafe masa, a gaya masa kuskurensa. Amma kuma karkata wa da mutane husuma a masallaci ka ce sai ka ga limamin wandansa ya yi daidai yake da idan sa ko ya yi ya wuce. Tunda an zo an yi sahu, ka ƙyale a yi sallah dan Allah. Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi, to shikenan. Yace al-khilafu shar. Saboda haka kada mutum ya buɗe ƙofa ta komai aka yi sai ya ja, komai aka yi sai. To wannan jayayya da husuma din shi yake haifar da saɓani tsakanin mai ƴan uwa. Dacewa da ƴan uwa, muwafaka akan wato tare da su, shi yafi alheri fiye da sai an samu saɓani sannan ka zo ka ce zaka gyara, zaka tausaya. Wannan kuskure ne. Kar ma ka buɗe ƙofar da za ta haifar da me farraka din da kuma rabuwa. Saboda in an riga in ta ɓaci kuma gyarawa ya fi ba daɗi. Wanda a bari in dai ba ya saba ƙa'idar shari'a da ilimi ba, to kar kai ta jayayya da mutane. Ka zamo mai hulɗa da mutane da kyakkyawar mu'amala ta yadda ko da sun yi kuskure ba za ka yi ta saɓani da su ba, za ka nuna musu ta hanyar da ta dace. Kuma ɗan adam mai kuskure ne ai, ko ba ka? Amma duk wanda ya kuskure, bi hanyar da ta dace ka gyara masa, sai ka ji daɗin mu'amala da sai mutane su suka jin daɗin mu'amala da kai. Amma an ka zama wanda yake baka bin hanyar da ta dace wajen gyara mutane, sai zama mutane ba sa jin daɗin hulɗa da kai, kuma wannan sai ya raba tsakaninka da abokai da ƴan uwa. Lokaci ya za mu dakata a nan, insha Allah ta'ala darasi na gaba sai mu tashi alhamdu ala sana. Abin da muka karanta daidai, Allah ta'ala ba mu ikon aiki da shi, kuma Allah ya gyara tsakaninmu. Yau muna kwana 102 wajen ƴan uwanmu a Gaza, ana yi musu wuta, ana kashe su a kullum. Ko kwana 102 yau ana kashe su, ba ranar banza. Ba a taɓa rana cikin kwana 102 nan da ba a kashe an zubar da jinin musulmai ba. Yahuda suna kashe su. Mu riƙa tunawa, mu ne musu addu'a. Duk yayin da kaga ɗan uwanka cikin masifa, ka tuna kanka, yanzu da kai ne ya zaka ji? A kashe iyaye, a kashe kakanni, a kashe yaya, a kashe iyalai, a kashe maka kowa, a barka kai ɗaya, ba mata, ba yaya, ba iyaye, ba ƴan uwa. Akwai tashin hankali fa. Haka suke rayuwa yanzu fa mutane a Palestine sun zama ba su da wani mutum, ba zai iya gaya maka asalinsa ba. Duk an tarwatsa su, duk kakanninsa an kashe, ƴan uwansa, sai dai kawai cakuɗeɗeniya, ba ka gane, saboda duk inda suke a matsayin ƴan gudun hijira suke a cikin ƙasarsu, kuma an kashe musu ƴan uwa, an kashe musu iyaye, an kashe. To wa'annan suna buƙatar addu'ar mu, saboda tausaya wa ƴan uwanmu ne, ga kuma halin da suke ciki na damuwa. Allah ya Ubangiji, ka yi musu wannan masifa, ka kawo musu ƙarshen wannan masifa. Waɗannan Yahudawa azzalumai, ya Allah ka nuna mana ƙarshen su. Ya Allah ka sauka musu da bala'in da zai shagaltar da su, ƙyale mu. Masu taimakon Turawa na yamma, ya Allah ka nuna mana ƙarshen su. Ya Allah ka jarrabe su da abin da za su ƙyale mu. Mu ma a nan ƙasar Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuna jin har yanzu matsalolin wannan rigingimu a Kaduna, Zamfara, Sokoto, wane ne, har yanzu suna nan, Katsina. Yana da kyau mu yawaita addu'a, Allah ya yi mana, Allah ya zaunar da mu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.